أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, muna kuma godiya wa Allah da ya haɗa mu a wannan wato shafi namu mai albarka a kuma wannan rana ta Alhamis 19 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. To wannan karatu namu a taƙaice da mu yi shi sabila da wani ɗan uwa da yake ƙoƙarin kafa mana hujja da cewa ya ji wani malami wanda yake cewa lallai in an ce mutum zakiru to tabbas ana kuma ya ce malamin da ya faɗi wannan magana muka ce masa wannan magana ya saba da maganan Allah subhanahu wataala da kuma maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje dai yan uwa, me ake nufi da zakiru? Azzakiru kalma ce ta larabci, ismul fa'il ne. Ismul fa'il ne, ma'ana mai zikirin Allah. Idan an ce zakiru shine mai zikirin Allah, shine ma'anar zakiru. To shin Allah ya yi magana akan mai zikirin Allah nan ko Allah subhanahu wata'ala bai yi ba a cikin Alƙur'ani? To ayoyi da yawa magana akan zikirin Allah wanda ba za su kidayi ba, ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akai. Ayoyin yawansu ya wuce yadda ake zato. Sabiya haka duk wanda ya ce zikirin Allah, in an ce mai zikirin Allah ana nufin mahaukaci ne, to wannan kalma idan yana faɗanta da wasa ne dai iya yin ridda, ma'ana dai fita daga musulunci, domin yana warware maganan Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. A gurguje ayoyi da suka yi magana akan zikiri, Allah subhanahu wataala ya ce fazkuruni azkurku, ku ambace ni zan ambace ku, wanda wannan aya tana cikin suratul Baqara aya na 152. Allah ya ce fazkuruni azkurku, ku ambace ni dan ambace ku. Wa qala Sabitul Bunnani, Sabitul Bunnani ɗin nan rahimahullahu, Allah ya masa rama, wata rana yana zaune, wane ne Sabitul Bunnani? Aka ce Shehul Islami Abu Muhammad Al-Bunnani, shine ake kira, ana masa laƙabi da Abu Muhammad, alkunyansa kenan, Al-Bunnani laƙabinsa. Kana min a'immatil ilimi wal amali, yana daga cikin malamai na ilimi da kuma aiki da shi. Kala anu Anas bin Malik, tabi'i ne, sayyidina Anas dan Malik hadimin nan na manzo Allah, yayi magana akan wannan Sabitul Bunnani, yake cewa innal khair ahlan, ya ce lalle alkhairi yana da ma'abutanta, wa inna sabitan haza min mafati alkhairi, ya ce lalle Anas bin ai Sabitul Bunnani ya ce wannan da kuke ganin sa yana daga cikin mabudan alkhairi. To shi Sabitul Bunnani ɗin nan da mu ji me ya faɗa kan zikiri a ƙarƙashin wannan aya din. Shafi na 220 yake cewa da Allah ya ce fazkuruni azkurkum, shi sai ya ce ma almajiransa, ya ce inni la'alam mata yazkuruni rabbi azza wajal, ya ce ni na san lokacin da Allah yake ambatona. Fa faza'u, sai suka burkita. In kana neman tuburyan mahaukaci shine ka samu mai zikirin Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce ya allazina amanu zkurullaha zikran kasira, ya ku wanda ku imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Kuma ya sake faɗa wannan a suratul Ahzabi kenan aya na 41, ya faɗa kuma wani aya Na suratul Baqara yana ce fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikirkum aba'akum aw shadda zikira. Shi kuma aya na cikin suratul Baqara. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yana bayani akan wannan aya da Allah ya ce ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayen ku yanda ya ma iyayen ku. Sai ya ce ai bil laili wan nahari, ku ambaci Allah da daddare da wuni, wal barri wal bahari, ku ambaci Allah a tudu, ku ambaci Allah a kogi, kamar yanzu mu ce ka ambaci Allah kana kan mota, ka ambaci Allah kana tafiya da kafa, was safari wal hadari, ka ambaci Allah kana halin tafiya, ka ambaci Allah kana halin zaman gida, wal gina wal faqari, ka ambaci Allah kana cikin halin wadata, ka ambaci Allah kana cikin halin talauci, wal maradi was siha, ka ambaci Allah kana halin rashin lafiya, ka ambaci Allah kana halin wato lafiya, was sirri wal alaniya, ka ambaci Allah a ɓoye, ka ambaci Allah a fili. Haka fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Haka ya faɗa da daddare da rana da tudu da a ce kai ne kake yawan kiransa, shi ya fi daraja, a ce lalle kana da daraja. To ya ce kiran da Allah yake muku ya fi daraja akan kiran da kuke masa. Wa al'akhar ya ce eh fuskan kuma anna zikrallahi a'azam min kulli ibadatin suwahu, ya ce zikirin Allah ya fi kowane ibada in ba zikirin Allah din ba. Na'am. To amma ba mamaki idan shi wannan malami ya faɗa ka ya ce in ka ji an ce mai zikirin Allah to ana nufin, ana ce na baku assignment, ana nufin ainihin mahaukaci ne. To yanzu wa'innan ayoyi da Allah ya ce ku ambace ni dan ambace ku, ku ambaci Allah da yawa, duk irin wannan da abin da Sabitul Bannani ya faɗa din, mai zikirin Allah na tsokacin da Allah yake ambato na, yanzu wa'innan duk wa'innan mahaukata kenan, yanzu wa'innan ayoyi duk wato ba ma'anan su ƙarya kenan, ba haka ba ne? To malam sa mana ba riƙa ji abin da shi malamin yake faɗa a domin kowa ya alƙalanci da kansa, kuma ba mamaki in har ya faɗa haka. Eh, ba mamaki sabiya da annabi ya faɗa haka.
Zaki kenan shugaban mahaukatan duniya. Ka san na ba ku na sami na ce masa duk inda ka ga zakiru mahaukaci ne.
Inna lillahi.
In har ya kai aka yi masa ce masa zakiru, wallahi tallahi mahaukaci ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In dai za a iya ce masa wannan zakiru ne, to mahaukaci ne.
Na. Inna lillahi.
Ya zama tuntuɓar mahaukaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da jirgi sun kai ƙwaya 1000 a wuyansa. Zakiru kenan shugaban mahaukatan duniya.
Inna lillahi.
Ka san na ba ku na sami na ce masa duk inda ka ga zakiru mahaukaci ne. In har ya kai aka yi masa ce masa zakiru, wallahi tallahi mahaukaci ne.
Inna lillahi.
Sai dai bai kai ba. In dai za a iya ce masa wannan zakiru ne, to wallahi mahaukaci ne. A Tijjaniya ya zama tuntuɓar mahaukaci.
Inna lillahi. To, alhamdulillah, ba mamaki. Kun ji dai abin da ya faɗa. To shine shi wannan wanda yake ce mana yake ƙoƙarin faɗa haka, muna irin wannan karatu ne ga ƴan uwanmu wanda ba su da karatun addini, kuma ana ruɗansu, ana ce musu ana karantar da mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna sunna. To idan aka ce malaman nan sunna suke karantar musu, to duk sa'ilin da malaman suka faɗo wata magana, to su a gurin su wannan maganan wallahi gaskiya ne. Yanzu dai kun ji yadda malamin yake faɗa cewa in an ce zakiru shine shugaban mahaukatan duk duniya, inna lillahi wa inna, kuma yayi rantsuwa ya ce wallahi wallahi zakiru, in ka ji an ce mutum zakiru tuntuburiyar mahaukaci ne. To in bai faɗa ka ba muna ganin to he mu ce wani hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya faɗa ba su samu mahalli ba. Shi kuma annabi mun sani baya ƙarya. Eh ko? Eh, wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Baya furci ga san zuciya, eh an masa wahayi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi ya faɗa kuma haka ne. To idan ka je ka duba, dama manzo Allah ya taɓa magana akan wannan ko bai faɗa ba, annabi yayi. Ba mamaki in malamin nan ya faɗa ka. Na'am. Idan ka duba hadisi da Imam Ahmad ya rawaita da Ibn Hibban a cikin sahihain nan guda biyu, Musnad na Imam Ahmad ya faɗa cewa ya rawaito hadisi wa an Abi Sa'id al-Khudri an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, hadisi ya zo daga Abi Sa'id al-Khudri, daga shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mene?
Aksuru zikrallahi hatta yaqulu majnun. Kaji ko? Kaga manzo Allah maganar ta yi gaskiya. Annabi ya ce ku yawanta zikirin Allah har su ce ku ɗin nan mahaukata ne. Ka gani? Kaga magana annabi ya fito. To bari ka ji ainihin hadisi mai annabi a wannan annabi bai faɗi su waye ba, amma dai kai ka sani annabi ya ce ku ta zikirin Allah har su ce ku mahaukata ne. To kai ka san dai makiyin zikirin Allah din ne, wanda kuma bare cika da shi ba. To bari ka ji a dai hadisi na Abdullahi dan Abbas. A ruwayan Abdullahi dan Abbas kuma wanda ke marfu'i ne, shi kuma a Abu Nu'aimi shi ya kawo a cikin Hilyatul Auliya, ya ce aksuru zikrallahi hatta yaqula almunafiquna innakum tura'una. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawanta zikirin Allah har munafikai, kaga sifan su ya fito, har munafikai su ce mene? Innakum tura'una, ya ce su ce kuriya kuke yi. To kaga ashe duk wanda zai ce ma mai zikirin Allah mahaukaci ne, to dama manzon Allah ya faɗa, ya ce a gashi nan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, ku yi zikirin Allah har su ce ku mahaukata ne. Su waye? A ruwayan Abdullahi bin Abbas ya ce munafikai. Ashe mai cewa mai zikirin Allah mahaukaci ne, ashe munafiki ne. Munafiki ko mun ji Qur'ani ya ce mana wato wurin zaman sama a gidan wuta ya fi na kafirai muni, tunda ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari, lallai munafikai suna riska mafi can ƙasa a cikin gidan wuta, kafirai ma a sama da su suke. Dama ita gidan wuta wanda ya fi ƙasa shine ya fi azaba, ita kuma gidan aljanna wanda ya fi sama shi ya fi daraja, ita kuma gidan wuta wanda ya fi ƙasa. To su munafikai suna can ƙarƙashin wuta ne, ko munafikai ba kafirai ake samun su ba, a cikin musulmai ne. To gashi annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ku yi ambaci Allah har munafukai su ce riye kuke yi. A wancan ruwaya kuma na bi Saudu ya ce har su ce ku mahaukata ne. Su waye? Munafukai din kenan. To yanzu ashe mai cewa mai zikirin Allah mahaukaci ne, an ce zakirin wallahi tibriyan mahaukaci ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga na ɗaya yana ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawa mu mun san mai zikirin Allah yana da daraja mafi girma kamar da hadisi na gaba na faɗa, shi kuma nan ya ce mahaukaci ne. Na biyu annabi ya faɗi sufan mai faɗin haka munafiki ne ko? Yawa na uku kuma annabi mai faɗan haka ya ƙaryata ayoyin alkur'ani wanda zai kai shi ga ridda, ayoyin nan da muka faɗa, bai za ka zaitun manasikakum, idan kun gama ayyukan ku na hajji shine manasik, to fazkurullah, ku zo ku ambaci Allah indal mash'ar harami, ku fazkurullah ka zikirkum aba'akum, ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku. A da mun faɗa, mun taɓa yin bayani a tafsiri a nan, idan aka gama zamanin jahiliya, zai gama aikin haji na zamanin jahiliya sukan zo ne ta kirari, eh ni wani dan wani, eh ni wani dan wani, su yi tsirara. To Allah ya ce a makanin wannan wurin ku zo ku ta zikirin Allah kamar yadda kuke kiran iyayenku, ni wani dan wani, to ku ta kiran Allah ko abin da ya fi ma yadda kuke kiran iyayenku. Shi yasa a nan ma da mu wani ƙarin bayani da aka ji wani ce yanzu sunan babanka ne da aka kira haka, to ai Allah ba uba ba ne. Shi kuma Allah shi ce mu kira shi kamar yadda muke kiran iyayenmu, ko yanda ma fiye da yanda muke kiran iyayenmu. Sai haka ba laifi ba ne in ka zo ka kira Allah, ka ɗaga murya ka kira shi. To wannan daga cikin wato hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan ashe lalle mai faɗan haka wato munafiki ne. To ya da kai ka gane cewa bari mu ji mai annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan falalan ita kanta zikiri din. Hadisi ya zo wanda Imam Ahmad kamar da ɗazu muka faɗa ya faɗa ya fitar a cikin a Musnad nasa, hadisi daga Mu'az bin Jabal, hadisi na nawa? Hadisi na 2100 da kuma nawa? Da kuma 20 da 64, hadisi na 2164. Da kuma wani hadisi a gen Imam Ahmad din ya sake fitarwa, a kuma namban hadisi ya sake fitarwa hadisi na 1100 da kuma 65, wancan 64 nan kuma 65. Ya zo kuma a cikin Muwaɗɗa na Imam Malik, babi na zikirin Allah subhanahu wataala. Ya zo kuma a wato a Shubul Iman na Imam Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala.
A kitabu Shu'ubul Iman na Imam Baihaqi. Imam Baihaqi ma ya rawaita a kitabu Shu'ubul Iman, shi kuma ya zo a babu ma ja fi zikrillahi ta'ala. Imam Baihaqi kuma a Shu'ubul Iman ya kawo wannan hadisi rahimahullah ta'ala, babu ala ukhbirukum bi hayr amalikum, hadisi na 547. Bari ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan masu zikirin Allah. Zikirin Allah dai a taƙaice ya fi yaƙi, ya fi kaje jihadi. Shi Annabi ya ce a Mu'az bin Jabal, daga Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da misha Allah tabbata gare shi ya ce ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, shin bana ba ku labari da fiyayyen ayyukanku ba, wa azkaha kuma inda malikikum, kuma aikin wannan aiki ya fi tsarki a gurin Allah. Bana ba ku labari da aikin da ya fi kowane aiki ba, ka san ko da ka so ka ji wani aiki kuma ya fi tsarki a gurin Allah. Wa Arfa ya fi darajatikum, kuma ya fi kowanne cikin darajanku. Yanzu wannan aikin da ya kai ka darajar da baka taba tsammani ba, kaga daraja na uku kenan. Duk fa ba gaya mana aikin ba. Wa khairul lakum min infaqi zabi wal fidda, ya fi ka ɗauki zinare da azurfa ka bara sadaka. Tab Allah ka ba mu irin wannan aiki. Wa min an talqa aduwakum, ya fi ku gamu da makiyanku, fa tadribu anaqahum, ku sare wuyayensu, wa yadribu anaqakum, su ma su sare wuyayenku, ma'ana a filin yaƙi kenan ko. Lalle wannan aiki darajansa ya cika. Qalu, sahabbai suka ce bala ya rasulullah, a gaya mana, a gaya mana, a gaya mana wani aiki ne wannan. Qala, sai Annabi ya ce zikirin lahi azza wajal, ambatan Allah, ambatan Allah. To an ce mai ambatan Allah azzakiru shine mahaukaci. Shi kuma wani dan uwa ya ɗauka yana ganin kamar magana ne ta gaskiya, sabiya da gabansa da bayin Allah, kuma an hana shi zikirin Allah, ya ɗauka gaskiya ne. To wa'annan magana, wannan ayoyi da wannan hadisai da muka faɗa duk ƙarya ne. Ka duba fa irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan. Ya fi kaza, bana ba ku labari da aikin da ya fi kaza, ya fi kaza, ya fi kaza ba tukunna, tukunna fa ka faɗa aikin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin Musnad da Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa yadda, daga kuma wane? Abdul Aziz bin Abi Salama Al-Majushun an Ziyad bin Ziyad maula Abdullahi bin Iyash bin Abi Rabi'a annahu balagahu an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu. Hadisin da ya sake zuwa daga Mu'az bin Jabal ya sake ce mene? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi wa Ali ya ce ma amila adamiyun, ya ce dan adam bai yi wani aiki ba, ma amila adamiyun amalan qaddu, dan adam bai taɓa yin wani aiki ba tun da yake, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, an jalahu min azabillahi, wanda mafi tseratar da shi daga azaban Allah, wanda wannan aikin in kai to dai nisan ta daga azaban Allah fam. Yace min zikirin Allah azza wa jalla, kaman zikirin Allah mai girma da buwaya. Dan adam bai taɓa wani aiki ba tun da yake, tun da yake kaman zikirin Allah. To an zo an ce mai zikirin Allah in kana neman mahaukaci shine. Yanzu dan Allah mai faɗan haka ya ƙaryata wa'innan hadisai na manzo Allah ko bai ƙaryata ba? Ya ƙaryata. Me hukunci wanda ya ƙaryata Annabi? Idan da gangan ne kafiri ne, idan kuma cikin jahilci ne to ya tuba, in bai tuba ko ba mene zai zama kafiri. Kuma Annabi ya gaya mana sufansa munafiki ne. Kana jin Sabitul Bunnani yana faɗa, yana ce shi ya san lokacin da Allah yake ambatansa ko ba haka ba, har suka burkita. Yace Allah ya ce fazkuruni azkurkum, ya ce na san duk sa'in da ina ambaci Allah, Allah dai mene, Allah dai ambace ni. To ka duba irin wannan falala da Annabi ya ce ba na ba ku labarin abin da duk yafi ayyukan ku ba, yafi kuma tsarki, yafi kuma daraja. Kaga sifa na uku, yafi kuma ku ba da sadakan zinare da azurfa. To waye ma mai zinaren yau? Waye masu azurfan? Waye suke kyauta da shi? Yafi kuma ku je yaƙi ku sare wuyayen kafirai, su ma su yaye taye kanku. A wani ruwayan yana ce hatta takuban ku ta karere. Sabai suka ce menene? Yace zikirin Allah. To dan girman Allah wannan mai faɗan wannan, dan Allah ya ƙaryata wa'innan, ya ƙaryata manzan Allah ko bai ƙaryata manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Kaga mene? Ya ƙaryata manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam. Sabila da mene? Sabila da gaba da yake yi da mene? Da bayin Allah. Sabila da an ce in kai zikirin Allah, kai in kai mai zikirin Allah an ce musu mahaukaci ne, kuma an hana ka kai ɗin nan ka ambaci Allah. Daga cikin falalan zikirin Allah wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Imam Muslim ma ya rawaita, Imam Tirmidhi ya rawaita, Imam Nisa'i ya rawaita, Ibn Majah ma duk ya rawaita, duk wanda marawaita su tsai din sun rawaita hadisi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mene? Wa qala sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala idza zakarani abdi fi nafsi zakartuhu fi nafsi. Idan Allah ya ce, hadisul qudsi ne wanda inda marawaita su rawaita, Annabi ya ce Allah ya faɗa hadisul qudsi, idan bawa na ya ambace ni a cikin ransa, a cikin zuciyarsa, ni ma dan ambace shi ni kuma a cikin zatina. Wai za zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni kuma a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun min mala'i, dan ambace cikin jama'an da suka fi nasa. Wai za ta qarraba minni shibran, idan ya kusance ni ɗani ɗaya, taqarrabtu minhu zira'an, ni kuma dan zo masa zira'i ɗaya. Wai za ta qarraba minni zira'an, in ya zo mun zira'i kuma taqarrabtu minhu ba'an, dan zo masa ni kuma kamu ɗaya. Wai za ma sha ilayya, wai za ma sha ilayya, in kuma ya zo gare ni yana da tafiya, har waltu ilayhi, ni kuma dan zo masa ina mai sassarfa, dan zo masa yanzu yanzu ya same ni. Iza zakare ni fa, ka duba hadisi, in ya ambace ni. Wannan hadisi yana gwada in ka ambace ni, ka duba abin da manzo Allah ke faɗa. Allah ya faɗa hadisul qudsi, in ka ambaci Allah a cikin ranka, shi kuma Allah dai ambace ka a zatinsa. In kuma ka ambaci Allah a cikin jama'a, Allah dai ambace ka a cikin jama'a da suka fi naka. To fa mai ambatan Allah ne an ce mahaukaci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa mutum bakwai inuwan al'ari Allah da zauna inuwan arshi, sab'atun yuzilluhumullahu azza wa jalla fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Mutum bakwai Allah dai musu inuwa a cikin inuwan sana al'arshi ranar da ba wani inuwa ke nasa. Min jumlatim, a cikin su ya ce rajulin zakarallah khaliyan, a cikin su akwai mutumin da ya ambaci Allah shi kaɗansa, ya ambaci Allah, fa fadat ainahu min khashiyatillahi, sabiya da ambatan Allah da yi ma har idanunsa suka dinga hawaye sabiya da tsoron Allah. To kai an ce mai zikirin Allah, kai mahaukaci ne. To a wannan ruwaya kuma shine muka kawo na cewa ku bigi wuyayensu su bigi wuyayenku. To wannan karatu namu mun yi ne da cewa kada mutum ya ruɗu, kada mutum ya ruɗu da jin wani dan ya ce wai mai zikirin Allah mahaukaci ne. Sannan idan ka je ka duba suratul Ahzabi, Allah ya jero mukamai har guda wajen 10 Allah ya ambato, ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Kololuwan zikiri, kololuwan daraja shine Allah ya ce waz zakirina Allah kaseeran, masu ambatan Allah da yawa. Da waz zakirina Allah kuma ana rudan su da sunna sunna. To in ka yadda ka kudure a ranka cewa wai in an ce zakiru shine mahaukaci, to wannan ƙaryata Allah ne, ƙaryata manzo Allah ne, kuma sifan munafukai ne. Eh, ƙaryata Allah ne, ƙaryata manzo Allah ne, kuma mai faɗan haka munafiki ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sabiya haka shi yasa muka yi wannan karatu namu, muka kuma sa muryar wanda ya sa, domin duk wanda ya ji karatun ya ga cewa ba wai fa mu ba mu ambato wanda ya wuce da wasu abubuwa, sai dai mun ga kana nema ka kafa mana hujja da maganansa, to da mu ɗauko mu gaya maka wannan magana fa son zuciya ne, kuma imani da ita ridda ne, mutum da ya fita daga musulunci. To wannan shine muke kiran ƴan uwa, ka yi ƙoƙari ka tsinci kanka a cikin masu zikirin Allah. Kai hasali ma har Annabi na faɗa wani hadisi na cewa duk wanda ya farka daga bacci cikin dare, idza staiqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, fastai kaza alahu, a wani ruwaya ya tayar da iyalinsa, bayan shi ya tashi ya tashi iyalinsa, suka yi sallah na fula raka'a biyu cikin dare.
To Allah ya ce kutuba min zakirin Allah kasira, da a rubuta su daga cikin masu ambatan Allah da yawa, daga cikin zakiran da ake ce mahaukata ne, da a rubuta su a cikin zakirai. Kai ka san wannan fa aiki ne mai wahala, ka tashi cikin dare, ka tashi iyalanka ku yi sallah. Tashi cikin dare mai rabo ne suke, sai dai daga bayan Allah. In kai dai kana iya tashi, to da wuya ita ka tashe ta ku tashi tare. Ashe da kai da ka tashi baka tashe ta ba, baka cika ba sharadi ba. Tun da annabi ya ce in ka tashi cikin dare ka daga iyalinka kuka yi sallah a cikin daren, tukunna wurin ne ba za ku samu darajar da za a sa ku a cikin zakirai wanda aka ce su mahaukata ne. Allah ya sa mu mutu muna la ilaha illallah, mu rayu kuma muna la ilaha illallah, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana hadari ne, Allah kuma ya kiyaye mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ji wani sabon darasi. Abokin ku ne dan uwan ku Burhanuddin Ibn Sheikh Muhammad Al-Amin Malam Goje Bauchi nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.